Ce ma ba a shiga gaban liman in yana sallah. To shi ko mutumin sai ba shi amsa da cewa a Saudiya ma ana yi.
Eh, to na farko dai tukuna, abin da ake a Saudiya ba hujja ba ne. Hujja tana cikin abin da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam suka faɗa. Da kuma amma dangane da ita kanta matsalar wucewa gaban liman ai sallah, makruhi ne ai haka a mazhabar Malik, makruhi ne idan babu wata illa. Amma in dai zai iya yiwuwa ai koyi da liman ɗin, ka'idar koyi da sallah a bayan liman ka iya koyi da shi. In dai za ka iya, koda yana gaba ɗin kana jinsa, ko kuma akwai abin da zai iya sanyawa ka gan shi, ya zamanto ka ya yiwu ka bi shi sallah ɗin, to jam'in ka yayi, sai dai tare da karhanci tunda baka tsaya a bayan liman ba, domin wajibi mahallin mamu ya zamanto a bayan liman yake. Amma daga cikin malamai akwai wanda suka bata sallar, wanda yake shine mazhabar Imam Ahmad, saboda faɗin Allah ta'ala, kada la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku wuce gaban Allah da manzansa. To wanda ya wuce gaban liman kamar bai aiki da wannan ayar ba a wajen Imam Ahmad. Amma yana ɗaya daga cikin mufradat ɗinsa, shine kaɗai daga cikin malamai wanda ya ɓata sallah a cikin irin wannan hali. Amma sauran malamai sun jaza sallar, musamman in akwai buƙata, kamar ya zamanto ba wajen da mutum zai tsaya a baya sai a gaba.
Ba waje a baya ko gefe ko na'am.
To a lokacin nan in mutum ya bi sallar, ko karhancin ma babu, tunda a larura, wato buƙata ce ta sanya shi, a tilas ce ta sanya shi kan cewa ya sallah a wajen. Amma idan babu, idan akwai yiwuwar ya sallah a bayan liman amma sai ya je gabansa ya yi, to sallarsa ta yi, amma tare da rashin cikakken lada, ya aikata makruhi, ya rasa cikakken ladan wato a koyi da liman saboda wucewa gaba ɗin da ya yi.
Na'am, Allah ya saka muku da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.